Yahudawa suna juyar da maganar Allah. Yahudawa suna canza maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yahudawa suna canza maganar da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su yi amfani da kalmomin da suke ɗaukar ma'ana sama da ɗaya. Wannan duk yana cikin baƙin aikinsu. Allah ya ce minal ladina hadu, daga cikin waɗanda suke yin yahudanci, hadu wato sun yahudanci. Da asalin kalmar ta hadu, wato akan ce hada yahudu haulun, kamar ƙala yahudu ƙaulun, bi ma'anar haulun ma'ana tuba da komawa. Sun samu wannan suna, in ji malaman tarihi, daga faɗin Allah lokacin da suka ce inna hudna ilaika. Daga nan sai aka ambace su yahudu. Wasu kuma suka ce a'a, wannan sunan daga sunan Yahuza ne, wanda ɗaya ne daga cikin iyayensu, sai suka canza zalin ya koma dalu, Yahuda, har aka kira su yahudu. Almuhimmu, Allah ya ce min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Daga cikin waɗanda suke yahudanci akwai jama'a da suke canza kalmomi daga wurarenta. Wa yaquluna, suna cewa sami'na, muji, wa asaina, kun mun saba. Wasma, da saurara, ghaira musma'in, kada Allah ya baka ikon saurare, haka suke ce manzo Allah suna bai baka addu'a, bayani zai zo. Wasma, ko kuma ka saurara, ghaira musma'in, abin ghaira musma'in, sauraron da zafi kada ya amfane ka. Wa ra'ina, suna faɗa wa manzo Allah kalmar ra'ina layyan, suna masu canzawa bi alsinatihim, da harsunansu. Wa qala, suna masu suka fi dini, ga addinin musulunci. Allah ya ce walau annahum qalu sami'na, inda sun ce mun ji, wa ata'na, mun yi biyayya, wasma, ka saurare mu, wanzurna, ka jinkirta muna, lakana khairan lahum, da wannan shine alkhairi gare su, wa aqwama, da wannan shine daidaito gare su. Walakin, sai dai kurbi ya bata sha kuma da kai da jaki sai ya ci kara. Lanahum Allah, Allah ya tsine musu albarka, bi kufrihim, saboda kafircin su. Wala yu'minuna illa qalila, ba su yin imani sai ɗan kaɗan daga cikin su. Ɗaya daga cikin malamai masu tafsiri yake cewa, sa'adi kenan, faɗin Allah da ya ce minal ladina hadu, daga cikin waɗanda sun kai yahudanci, wato mubtada ne, minal ladina hadu mubtada ne, wato ko kuma a ce khabar ne, minal ladina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Akwai mubtadan shi wanda ake kaddarawa, akan kaddara shi bi fariqin, ma'ana minal ladina hadu fariqun, akwai wata jama'a daga cikin waɗanda suke yahudanci, su aikin su yuharrifuna al-kalima, suna tahrifi, suna canza magana daga ma'anarta. Me ya tahrifi? Malati al-imala, wa ja'ala al-kalama muhtamilan ghayra ma'anahu, suna juyar da magana, su sa magana ta ɗauki wata ma'ana wadda ba ita ce ake nufi ba. Wa yaquluna, zaka ji suna cewa samina, mun jiya. Ma'ana duk suka zo fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in Annabi ya faɗi magana sai su ce samina, amma kuma tsakanin su za su doguji sunan su sai cewa asaina, amma mun kibin abin da kace, mun saba.
Tsakaninsu za su dubi junansu, ɗaya ya tafi ɗayansu su ce wa asaina, mun ƙi mu yi ma biyayya. Amma shi abin da manzon Allah ya jiya, sami'na, mun ji abin da ka faɗa, kaga zai ji daɗi, amma bai ji kalimar wa asaina ba. Sami'na wa asaina, ma'ana sami'na qaulaka, mun ji magana ka ya annabi, wa wa'ainahu, mun kiyaye shi. Wannan shine abin da manzon Allah ya jiya da kunnansa da sauran sahabbai. Amma faɗar wa asaina ma tad'una ilayhi, mun saba ma duk abin da kake kira mu zuwa gare. In kana alhaq alladhi la miryata fihi, ko da ko gaskiya ce wanda babu shakku ta tare da ita, ba za mu bi ba. Mu da dalili saboda mi hasada da suke wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda yana balarabe. Sukan ce wasma ghaira musma'in, wasma ghaira musma'in. Wannan kalima ta ghaira musma'in, wasma saurara, ghaira musma'in, wato tana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ta farko, an yakuna ma'ana du'a ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da suka ce wasma ghaira musma'in, suna ma manzon Allah mummunan addu'a ce, bi an yusaba bis samami, wai Allah ya kawo masa kurunta, wala yasma'u, ya zama bai ji sai su huta, aw la yasma'u khairan qattu, ko kuma babu wani alkhairin da manzon Allah zai ji. والثاني ma'ana ta biyu, an yakuna al-ma'ana ghayra musma'i kalamuka, ka saurara, mu ba mu jin maganar ka ba abin saurare ba ce. Wala yujabu, abin da dukkanci ba a karbawa. Wannan da suka ce ga addinin musulunci da kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ra'ina, kuma suna amfani da kalimar ra'ina, suna faɗa wa manzon Allah kalimar ra'ina bisa izgili, wanda wannan ra'ina suna da irinta a yarensu na Yahudu, suna da kalimar ra'ina, amma su tasu ra'un ce da madda ra, sai ainu da nunu. Kahin nunun in ka ce ra'i akwai ya'un, za ka tasu ra'ina haka take, kuma nunun haɗe yake, ba wai daban yake daga cikin kalma ba. Ra'ina haka ma'ana tasu take, daga ra'una ne. Me ra'una? Rubewa. Haka da ta sahabbai su ko ra'ina, babu ya'un tsakanin ainu da nunu. Ra'ina kuma nunun ɗin nan daban yake da ra'i, wato nuni ne na adalatu ala ghairi fa'ilin. Ra'ina, ka jira mu, ka jinkirta mana. To da Yahuda suka ji sahabbai suna ce manzo Allah ra'ina idan yayi musu karatu, ka jira mu, ka jinkirta mana, su ko suna da irin ta wadda take wani ra'ina, rubabbe. Sai suka ce, oh, gashi suna cewa annabin su rubabbe, mu ma bari mu riƙa ce. Haka duk lokacin da suka zo suka yi wa manzon Allah wata magana, manzon Allah ya faɗa musu amsa, sai su ce ra'ina. Baka ko ganewa yadda suke faɗin waccan, ka iya bambanta ta da wannan ta sahabbai. Saboda mi? Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Haka suke ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suna nuhin abin da manzon Allah zai fahimta, dan tsare mu, dan jira mu. Amma kuma abin da an manufarsu su wanda suke nuhi a cikin zukatansu, suna zagin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan kalma. Ai shi yasa Allah ya ce musu sahabbai da wasu masu imani su daina faɗar wannan kalma ta ra'ina a cikin suratul Baqara. Suratul Baqara Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina walakin qulu unzurna. Ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, daga yau kada ku koma faɗin kalmar ra'ina lokacin da manzo Allah yake muku wani karatu, wato kuna nuhi ya dan saurare ku, sai dai ku canza ta da kalmar unzurna, dan jira mu ku iya. Lan yabi alsinatihim, suna wannan ne domin juyar da harshensu. Wa qala fi dini, kuma suna wannan ne domin suka a cikin addini. Allah ya kare mu daga Yahudawa. Allah ya ce walau annahum qalu sami'na, inda sun ce mun ji, wa ata'na, mun yi biyayya, wanzurna, ka jira mu kan mu gane abin da ka faɗa mana, sannan a ƙara muna, lakana khairan lahum, da wannan ya zamo alkhairi gare su.
Wa aqwam, da wannan ya zamo daidai gare su. Abu Zahra a cikin tafsirin sai yake cewa hadha bayanun lima kana yanbaghi, wannan ana musu bayanin abin da ya kamata, wanda shi ya kamata su faɗa, yanayi ya kamata su kasance, ba wancan wato ainihin kalmomin na farko ba. Yace wal ma'ana, abin da ake nufi, law thawata lahum annahum qalu sami'na al-haqqa wattaba'nahu, inda an samu da gare su lokacin da sun ka zo wajen manzon Allah sun ka ji gaskiya, sun ce lalle mun ji gaskiya kuma mun bi gaskiya, wa kalamun rasuli, mun ji maganar manzon Allah, wa banahu, kuma mun wa manzon Allah biyayya. Walau qalu lir rasuli, kuma da lokacin da manzon Allah yake musu wani karatu sun ce isma ijabatana, ya manzon Allah, ka saurare yadda mun ka karɓa da'watal haqqi, kiran gaskiya wanda kake muna, wanzur ilaina nazarati ri'aya, ka jira mu, ka dube mu duba na lura, mun iya abin da kake karantar da mu ko ba iya ba. Ba da ya ce min gairi an yarbu alsinatahum, ba tare da sun juyar da harsunan su ba, wa yuharrifuna alqawla, ba tare da sun canza magana ba, an mawdu'i daga bagiransa, wa ma yadullu alaihi bi zahiri, ba tare da sun canza abin da maganar nan take nunawa a zahiri ba. Da su yi wannan, lakana zalika khairan lahum, da wannan ya zama alkhairi gare su. Id domin yaftahu albabul hidayati fi qulubihim, ƙofar shiriya za ta buɗu a zukatansu, wala yutmas alaiha, ba za a rufe waɗannan zukatan ba. Wala yakunu zalika alkhidyu wa dhillu fi dunya, kaskancin da Yahudawa suke ciki a yanzu a wannan rayuwar ta duniya da ba su same su ba. Tabbas da ka kalli rayuwar Yahudu za ka ga suna cikin kaskanci, duk da duniyar tasu ce. Mun faɗa a jiya, duk wani ɓangare na ci gaban rayuwa yana hannunsu, su suke riƙe da tattalin arziki, ɓangaren siyasa, ɓangaren tsaro, duk wani ɓangare na rayuwa yana hannunsu. Amma kuma a hakan za ka same su kullum cikin kaskanci. Duk lokacin da ka gaba Yahude, za ka kai shi cikin wasu 'yan guntayen kaya mara ma'ana. Sannan duk wata wahala da ake yi ta ƙere-ƙere su suke har yanzu. Duk wani babban titi da za a shimfiɗa, sai ka ga Bayahude a wurin yana muku hidima. Kuma a wurin shi, shi gane yake yayi, domin shi yake da tattalin arziki, shi yake da fasaha ta ƙere-ƙere. Amma kuma a hakan kana cikin ɗakin ka yana maka hidima. Wannan kaskanci ne da an ka rubuta musu, aka wajabta musu, kuma ya bi su har zuwa ranar tashin alƙiyama. Me dalili? Wato sun kaskanta, sun soki manzon Allah da addinin musulunci. Mala ya ce adama Allah ta'ala alaihi, Allah ya dawwama musu da wannan kaskancin. Wa baddalahum min amnihim khawfa, duk wani aminci da Yahuda suke ciki, Allah ya canza wannan amincin ya koma tsoro. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Addu'an mu muna cire waɗanda sun tuba daga cikin su suka yi aiki da ƙwarai. To da sun yi wancan, wato lakana zalika khairan lahum, da wanda ya zama alkhairi gare su, wa aqwama, kuma da ya zama daidai, ba mafi daidai ba. Aqwama nan, kamar yadda malai yake cewa, wato af'alu tafdil laysa ala babi. Akwai lokacin da ismu tafdil yake zama babin shi, akwai kuma lokacin da yake fita daga babinsa. Ya ce ismu tafdil wato suna ne tsakanin abubuwa guda biyu, amma sun tara wata siffa ɗaya, ɗaya bibici ɗaya a kan wannan siffa. To sai wanda aka fi, wanda ya fi din, sai ya amfani da wannan af'al. Kamar ka ce Zaidun kabir, Muhammad kabir, Muhammad akbar min Zaid. Kaga kai amfani da lafazin af'al. To nan sai aka ce khairun, khairan ismu tafdil ne, duk da saboda yawan wani an cire hamza, ba a ce akhyar ba. Aqwam gashi ya fito a babin shi. To amma sai malamai suka ce wato af'alu tafdil a nan ba akan babin su suke ba. Ma'ana ba a cewa da sun yi kaza, da sun ce kaza wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi. Kenan wancan da sun ka ce shi ma din yana akwai alkhairi, akwai daidaito a ciki kenan. Amma da sun faɗi wannan da ya yi. Sai malamai suka ce a'a, wancan ai da sun ka faɗi sharri ne.
Wannan da za su faɗi shine alkhairi. Za ka ba a cewa da sun faɗi kaza da yayi, a sai dai a ce da sun faɗi kaza shine daidai, shi aqwam shine alkhairi din. Allah ya sa mu gane. Shi ne ma da yake cewa wa ma'ana ku an yakunu balagu min al-istiqama aqsab, da sun faɗi wannan da sun kai ko da sun kore daidaito, da abin da suke na daidai wato sun yi mai yawa. Walakinnahum dallu dalalan ba'ida, sai dai Yahudawa sun bace kuma bacewa mai nisa wanda ba su jinkira. Don haka Allah ya ce walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah ya tsine musu albarka saboda kahircinsu, kaɗan ne suke imani daga cikinsu. Cewa fala yu'minuna illa qalila, malamai suka ce akwai maganganu guda biyu dangane da ma'anar wannan yanki na wannan aya. Na farko, fala yu'minu minhum illa qalilun, cikin Yahudawa babu masu imani sai yan kaɗan. Sabanin abokan abin nan haɗin su Kirista da ake kira ahlul kitab, kusan za ka ga ahlul kitab wato Kiristoci suna ta musulunta. Da wahala a waye gari a ƙasar nan ba a samu Kiristan da ya baro Kiristanci bai dawo addinin Musulunci. Amma ka taɓa jan an ce ga wani bai Yahudi ya musulunta? Ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da yawa Yahudawan da ake cewa su musulunta, ba su da yawa. Shahararre daga cikin su shine Abdullahi bin Salam, yana cikin fala yu'minuna illa qalila, to yana cikin qalil wanda abin nan da waɗanda sun kabe shi. Wannan fassara ta cewa fala yu'minuna illa qalila, ba masu imani daga cikin Yahudawa sai ƴan kaɗan, kamar Abdullahi dan Salam, Ibn Abbas ya yi ta. Ma'ana ta biyu suka ce fala yu'minuna illa imanan qalilan, ba su imani sai ɗan imani kaɗan. Wato wannan ƙalilan yana koma ma wato su Yahudawa kenan na farko. Na biyu kuma yana koma ma imani, ko sun yi imani, imanin ɗan kaɗan ne, bai hana musu ta'asa, bai hana musu cin zarafin annabawa da mabiyansu. Katada da abin da ya faɗi da Muqatil da ko suka faɗi wannan. A Katada ya faɗi wannan fassara. Muqatil ya ce wa huwa i'tiqaduhum anna Allah khalaqahum wa razaqahum, cewa ba su imani sai ɗan imani ɗan kaɗan. To ɗan kaɗan ɗin nan ma ba wani abu ba ne, yadda da suka yi cewa ai lalle Allah ya yi su kuma shi yake azabta su. Da wannan tauhidi ne na rububiyya bai shigar da mutum addinin Musulunci. Don mutum ya yadda Allah shi yake halittawa, shi yake azurtawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa, wannan tauhidin bai sai shigar da shi addinin Musulunci ba. Dole sai ya yadda babu abin bautawa da cancanta sai Allah. Bayan ka yadda da ayyukan da Allah shi kadai yake yi, to sai kuma ayyukan da ya saka ka ba shi shi kadai, to yanzu kai ka zama cikakken musulmi. Na'am.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayyato wasu taron Yahudawa, sai yake ce musu innakum lata'lamuna anna alladhi ji'tu bihi haqq, lalle kun san cewa abin nan da na zo da shi gaskiya ne. Musulunta, ku miƙa wuya zuwa ga Allah, ku yadda da ni, ni manzon Allah ne. Wa qalu, sai suka ce ma na'rifu dhalik, ba san wannan ba, ƙarya kake nuna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhali sun karanta a cikin littafansu lalle wannan shine annabin ƙarshen zamani. Sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce ya ayyuhal ladina utul kitab, ya ku waɗanda aka bai wa littafin Kiristoci da Yahudu, aminu bima nazzalna, maza maza ku yi imani da abin da muka saukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gasgatawa ga abin da yake tare da ku.
Ma'ana Alqur'ani yana gasgata Attaura da take hannun ku Yahudu, Alqur'ani yana gasgata Injila da take hannun ku Kirista, Bible kenan. In an ka ɗauko Attaurar da ba a canza ba, in an ka ɗauko Bible ɗin da ba a canza ba, za ka ga wurare da dama Alqur'ani yana gasgata Bible, yana gasgata Injila, yana gasgata Attaura. Amma dai sun canza wata sifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun cire ta. Duk wani hukunci wanda bai dace da sauransu ba, sun shafe shi. Sai Allah madan sarki ya ce ku yi wannan imani min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin lokacin da za mu shafe fuskoki, fanuruddaha, mu mayar da ita ala adbariha, akan bayanta. Ibn Kasir yake cewa wasu malamai sun ce ma'anahu, abin da ma'anar wannan min qabli an natmisa wujuhan, kahin mu shafe wasu fuskoki, wa qamsuha huwa radduha ila al-adbar, abin da shahi waɗannan fuskokin a juya fuskar ta koma baya. Kaga mutum amma sai ka daga kai kaga ƙeyar kansa ita ce take saiti da ainihin wato inda ya tasamma, amma kuma idanu da bakin da kunne duk suna kallon bayan shi. Wata azaba ce wadda Allah zai yi mai Yahudu in ba su yi imani da Alƙur'ani mai girma ba. Waja'ala, Allah zai iya sanya absarihim, gannan su, min wara'ihim, ta koma bayan su. Wa yutamal, sai ce kuma yana yiwa an yakuna al-muradu min qabli an natmisa wujuhan, ya zamo abin da ake nufi da shafe waɗannan huskokin da Allah ya ce zai mai Yahudu su yi imani ba, wato fala nubqi laha sam'an wala basaran wala anfa. Gaba ɗaya za mu shahi jin mutum, mu shahi hancinsa, mu shahi ainihin ganinsa. Ga mutum amma ba ido, ba hanci, ba gani. Ma zalika, kuma in muka yi wannan, na rubuta, sai mu juyar da kan nashi ila nahiyatil adbar, zuwa ga fuskar tashi zuwa ga baya. Wannan duk yana yiwa. Ibn Abbas ya ce abin da nake gani na ma'anar qamsuha an ta'aba, wato ta makance, fa na rudda ha, wai da ita ala adbari, gashi mu kawo ko bai kallon gaba, yana kallon baya. Da kaga wannan a duniyar Yahudu da an yi musu hakan, su ne waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma abin da aka saukar mai. Shine ma'anar naj'al wujuhahum min qibali akfiyatihim, mu sanya fuskokinsu su koma ƙeyar kansu. Bayamshuna alqahqari qahqara, kaga suna tafiya da baya baya. Azaba ce Allah zai iya yin ta. Wa naj'alu li ahadihim aynayn min qafa, mu sa ma ɗayan su idanu amma ta baya ne. Wa hadha ablagu fil uqubati wan nakal. Bali ya ce wannan yana nuna uquba ta yi uquba, narko yayi narko. Hadha mathalun darabahu Allah lahum fi sarfihim an al-haqq wa raddihim ila al-batil. Wannan misali ne Ubangiji ya buga musu ta yadda suke juyar da gaskiya ta koma ƙarya, ƙarya ta koma gaskiya. Su ma za a iya juyar da fuskokinsu su koma baya. An yi musu wato al-mu'amalatu bin nakhil, an yi musu mu'amala da wato kishiyar abin da sun gabata. Allah ya kare mu. Ko kuma ya ake kiran shi al-jaza'u min jinsil amal. Sai Allah ya ce in ba mu yi musu wannan ba, auna la'anahum, ko mu ɗebe musu albarka, mu kore su daga rahama, kama la'anna ashabas sabti, kamar yadda muka tsine ma ma'abuta a Asabar albarka. So waye ashabus sabt? Labarin sai yana cikin suratul Abin Baqara, kamar yadda su yake cewa hum ahlu Aila, mutanen wani gari ne da ake kira Aila. Wa hiya alqaryatu allati kanat hadirat al-bahr, kamar yadda Alqur'ani ya ba mu labari, gari ne wanda yana gabar teku. Wa kanat al-hitan, sai zaman kihi wannan tana zo musu yawmus sabti, abin da idza kana yawmus sabt, ranar Asabar, sai kihi ya zo musu. Kuma suna girmama Asabar. Saboda wannan girmamawa sai Allah ya jarabe su da haramcin kamun kihi ranar Asabar. Kuma su ko mutanen kihi ne da shi suke rayuwa, su bari har ranar da ba Asabar su je su kama.
Shine wa qad harrama Allahu 'ala al-yahud, Suddi yake cewa Allah ya haramta ma Yahudawa an ya'malu fi sabti shay'a, duk wani aiki haramun ne su yi shi ranar Asabar. Lam yabqa fil bahri hutun, in Asabar ta kama kuma saboda jarabawa ta Ubangiji ba wani kihi illa kharaja, face sai ya fito waje. Manyan manyan kiwaye ga su a waje, kuma an hana su su yi su kama. Hatta yukhrijna kharatimahunna min alma, zaka ga kihi ya zo gaɓar ruwa ya fito da hanci shi, inda zaka samu ka kama zaka iya kamawa, amma kuma an hana su. Wannan jarabawa ce. Kuma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wannan zamani muna cikin irin wannan jarabawa, mai hankali kan iya ganewa. Ina wannan jarabawa ta same mu, waɗannan manyan wayoyin hannu da muke tare da su. Za a zo mana fasadi gashi kaloli daban-daban, hannu kawai za ka sawa su ɗan taba sai fasadin ya buɗe. Jarabawa ce. Ga fasadi a gaban ka kuma Allah ya hana ka kallo. In ka sa hannunka ka kalla ba ka ci jarabawa ba, in kuma ka ji tsoron Allah ka wuce ka ci jarabawa. Kuma jarabawan nan ba mai tsayawa ba ce, mustamirra, ko yaushe tana nan. Domin duk lokacin da kake bin waɗannan kafafen yaɗa labarai ko sada zumunta za ka yi karo da irin waɗannan abubuwa. Facebook ne, WhatsApp, Instagram, Twitter, bale tambayar banza TikTok. Za ka ga za a kawo bala'i da fasadi na cikin gida da na waje. Hannunka kawai za ka sawa sai ka taɓa, kana taɓa sai fasadin ya buɗe, sai ka ci gaba da kallo kana samun zunubi, kuma Allah ya hana ka. Kaga irin wannan jarabawa ce tasu aka yi muna. Ga kihi yana zuwa har yana fito da hancin shi bakin ruwa, zuwa ɗan kai za ka yi ka kama ka abin da ka sa hannunka ka kama. Allah ya hana musu kuma. In sun ka bari sun ci jarabawa, in sun ka kami kihin sun ka ci, suka biya sha'awar su ta abinci, sun haɗe jarabawa. Shi ne ma ya ce fa idza kana yawmul ahadi, in ranar Lahadi ta yi, lokacin da aka halatta musu su je su yi su kama kihi, lazimna sufalal bahari, sai kiwayen su lazimci ƙasan teku ba su fitowa. Walam yura minhunna shay'un, ba a ganin komai na wannan kifaye. Hatta ya kuna sabt, in kaga kiwaye sun sake fitowa, ko ranar Asabar ta yi, ranar da an ka hana su su ne. Ai shine faɗin Allah, was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr. Tambayar Yahudawa, akwai wani babban gari da yake gaban teku. Idh ya'aduna fi sabti, lokacin da suke ƙetare iyaka game da ranar Asabar mai daraja mai kima a wurin su. Idh ta'tihim hitanuhum, lokacin da kiwayensu suke zo musu, yawma sabtihim shur'a wa yawma la yathbituna la ta'tihim, ranar da suke wato ba su su wa an ka haramta musu su kiwayen ba su zuwa, amma ranar da an ka ba abin da an ka halatta musu yi su ne su ko ba su zuwa. Wannan jarabawa ce. Fashtaha ba'dhum samad, wato wasu daga cikin su kai shawarcin naman kifi. Faja'ala ar-rajulu yahfiru hafira, sai suka yi dubara, sai mutum ya zo ranar Juma'a sai ya rami daga teku, sai gina rami ya wani ɗan kududdufi. Wa ya ja'alu laha naharan ila al-bahri, sai sa ruwan teku suna zo wannan rami, kaga rami ya zama wata ƴar ƙorama. Fa idza kana yawm as-sabti futiha an-nahar, ranar Asabar sai su buɗe wannan ƴar ƙoramar. Fa aqbala al-mawj bil hitani, taguwar ruwa sai ta koro kihin ta zo da shi cikin wanda ƴar ƙorama ɗin. Shine hatta yulqiyaha fil hafira, taguwar ruwan za ta koro kihin sai ta kai shi cikin wannan rami. Fa yuridu al-hutu an yakhruja fala yutiqu, kihin yana zuwa yana son ya koma bai iyawa. Min ajali qillatil ma'in nahri, saboda ruwan na ƙorama ba su da yawa. Bayan kusa biya haka zai tsayawa, ya tsaya nan. Fa idza kana yawmul ahad, sun yi wannan ranar Juma'a ko to ranar Lahadi sai su zo. Fa akhadahu, sai kaga fa akhadahu, sai kaga mutum ya zo ya ɗauki wannan kifi. Fa ja'ala ar-rajulu yashwi samaka, Sai a mutum cikin unguwa sai ya fara suya kihi. Fa yajidu jarahu ra'ihahu, makwabcin shi sai ji warin kihi ko kamshin kihi. Fa yas'aluhu, sai ya tambaye shi, fa yukhbiru, wani idan ka samu kihi? Sai ya bashi labari, ai ga dubara da yayi. Fa yasna'u mithla ma sana'a jaruhu, shi ma in gobe in wata Asabar ta yi, sai yayi irin yadda makwabcinsa yayi. Ta fasha fihi mu'akalu sama, sai da cin kihi ya yaɗu cikin gari gaba ɗaya, kowa so ya kihi yake. Fa qala lahum ulama'u, a daidai wannan lokaci malaman suka ce musu, wai hakan kai can ku, inna ma tasqaduna yawm as-sabt, ku ba dubara kuke, wannan su da kuke yi ranar Asabar ko kuke yi shi, wa wala yahillu lakum, kuma an haramta muku yin su ranar Asabar. Fa qalu, sai suka ce, a inna ma sidnahu yawm al-ahad, mu kan ranar Lahadi muka yi su. A hakikanin gaskiya yaushe suka yi su? Ranar Asabar. Hina akhadnahu, suka ce ai ɗauko shi da muka yi shine matsayin su din, ba wancan dabara ba. Faqala al-fuqaha la, malaman su na biyu suka ce musu a walakin nakum sittumuhu yawma fatahtum lahu al-ma, ranar da kuka buɗe ruwan suka zo mai zo kihin ya zo muku ta hanyar wannan ruwan da taguwar ruwa ta koro, ran nan kuka yi su ɗin. Fadakhala, ya shiga, to ka kama kihi. Qala sudi ya ce wa ghalabu an yantahu, suka rinjaye kin halwa, suka rinjaye halwa, malaman suka yi iya ƙoƙarin su amma suka ki su. Fa qala ba'd alladhina nahawu, sashe daga cikin malaman da suka hana su, libadan sai suka ce masashi, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum? Qur'ani yake haka ya ba mu labari, wai don me za ku yi wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su? Yasa suka gano haka, a ai duk mai sabo Allah zai halakar da shi, ko dai halaka ta duniya ko ta gobe lahira ko ta duka gaba ɗaya, duk wani mai saba ma Allah. Ko in kana so ka gani tarihin garin, ina ƴan tsohon sabon Allah wanda daɗaɗɗu ne wajen saba ma Allah, yau ina labarin su? Ba wani mai sabon Allah wanda bai tuba ba da ya mutu da kima ko mutuncinsa. Shi yasa Ibnu Qayyim ne ya ina ganin Ibnu Taymiya da ta haɗu tsakani ne da makiya Allah na zamaninsa, sai ke cewa baini wa bainakum shuhudul janaiz. Ranar mutuwa nan ne za na ke cire ni tsakani na da ku. Saboda duk wani mai sabon Allah in ya mutu zaka ga an kaurace mai. Sai waɗanda sun ka zama dole da gawa ce, su dai zaka ga sun yi hankali. Ya mutu ba ko da ba wani ya rasu, oh lokaci ya yi. Allah ya ji kan musulmi, in ta zo Allah ya sa ya cika da imani. Haka zaka ji ana ma mai sabon Allah. Amma mutumin kirki idan ya rasu kowa zai ji a jiki ne, tsit zaka ji kowa ya yi. Ba ka da alaƙa uwa ko ta uba tsakaninka da shi, amma saboda kirkinsa da biyayyarsa zuwa ga Allah da kyautata ma al'umma sai kaga kowa ya mutu a kirkinsa, kowa ya ji a jiki. Wani ma zai wani aiki sai kaga ya fasa. Allah ya ji kan Malam Jafar Mahmud Adam da sauran malaman da iyayen. Lokacin da ya rasu muna makaranta, akwai ɗaliban da daidai jarabawa, an ce gobe jarabawa Asabar, eh Lahadi ke za a fara jarabawa, ba Juma'a aka halbe shi ba. Akwai wanda sun ɗauko takardunsu za su je wajen karatun jarabawa, ana ba su sanarwar Malam Jafar ya rasu, ba kuma ko ɗan Najeriya ba ne, ballan tunanin Kanawa ne, amma saboda sanin shi mutum kirki yadda yake ma addini hidima, daga nan suka yi watsi da takardun, ba su koma samun takardu, sun gidime. Kaga ana iya gane mutanen kirki ranar mutuwa da zahiri. Da haka sai suka ce musu, don me kuke wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su saboda sabon su? Aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko zai musu azaba mai tsanani ta duniya, irin talauci da tashin hankali da tsoro da firgici, ko cikin kabari ko ranar lahira. Sai suka ce, a ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Muna musu wa'azi ne saboda ya zo uzuri zuwa ga Ubangijin, ko kuma yana yiwa su ji tsoron Allah su bari. Ashe kaga ba a barin yi wa mai laifi wa'azi, ko dai zama uzuri gare ko kuma ya ji tsoron Allah ya bari. Falamma abau, yayin da masu suƙin nan ranar wato ainihin Asaba amma da dubara suka ki, qala almuslimuna, Sai musulmi masu yi musu wa'azi suka ce wallahi la nusakinukum fi qaryatin wahida, wallahi ba mu zaunawa da ku a gari guda, saboda duk gurin da ake saba ma Allah, wannan sabon Allah sai yayi tasiri a wuri. Shi yasa wancan bawan Allah da ya tashi tuba bayan ya kashe mutum 100, malamin da ya haɗu da shi ya ce mai za ka iya tuba, sai ce amma ka gudu ka bar wannan garin, saboda gari ne wanda ana sabon Allah kuma yana tasiri a wuri. Ko shi ya ake saba ma Allah sai ka kama Allah ya ɗebe mata albarka. Don haka sai yake cewa, sai suka ce musu ba mu zaunawa da ku a gari guda. Fa qasamul qaryata bi jidari, sai suka zo suka gini dogon gini, sai suka raba garin gida biyu. Faj'ala al-muslimuna yakhrujuna min babihim, musulmi suka ci gaba da fitowa ta tasu ƙofa, suna da gate su na musamman. Su ma waɗannan yan su yan taurin kai yan sabon Allah, min babihim suna fitowa tasu ƙofa. Fa kharajal muslimuna zati yawmin, wata rana sai ga musulmi sun fito, sun buɗe gate ɗinsu sun fito. Amma walam yaftahi haula ibabahum, su waɗannan yansu waɗanda suka yi ma Allah kalan tsaye a dokoki ne ba su buɗe ƙofarsu ba. Falamma afdahu alaihim, lokacin da sun daga hagari ya waye ba su buɗe gate ɗin garin su ba, tasawwara almuslimuna alaihim alha'iqa, sai ga musulmi suna ta ƙetarawa ta bangon nan suna shiga inda suke. Fa idahum, sai ga su waɗannan musulmi nan a waɗanda suka yi su ranar Lahadi, qiradatun, sun zama birai. Ya sai ba ba'aduhum ala ba'dhin, sashi na zuwa zaburan sashi, suna ta kuka tsakanin su, ga su sun zama birai. Fa fatahu anhum, suka buɗe wannan gate, fa zahabu fil ardi, biran nan duk sun tafi suka tafi cikin ƙasa. Allah Ubangiji ya mana kariya. Shine ma'ana falamma atau amma Nuhu anhu, lokacin da sun kai suka yi taurin kai game da abin da muka hana su, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce ku zamo birai kuma biran kaskantattu. To har yanzu irin wannan hukunci yana ko dai ba mu samu an mayar da wani biri ba wanda da mun san shi mutum ne, to ana iya baka ɗabi'a irin ta birai, ɗabi'a irin ta dabbobi, kuma dabbobin ma marasa kima. Ba ka jin kunya kowa, ba ka tsoron Allah, ba ka jin nauyin kowa, duk sabon Allah za ka iya yi. Ƙarshe rayuwar sai ta kaskanta, ka zama goro ko abin sai ne, ba mai ganin darajar ka. Duk da ƴaƴan da ka haihuwa, Allah Allah suka yi gurin lahira lahira. In ma an ka ce ka mutu, jama'a daɗi za su ji, saboda ka zama mugun abu a cikin al'umma. Wallahi akwai waɗanda suke mutuwa a ji daɗi, ko ba a samu su? Ana samu. Me yasa? To saboda miyagun ayyukansu. Allah Ubangiji ya mana kariya. A wannan kenan. Wasu ka ce ma'anar ko mu shahe su mu mayar da su birai, aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt, wato mu tsire musu albarka, mu shafe su, mu mayar da su birai, wato kamar yadda mun kai ma ashabas sabt. Sai suka ce ma'ana muskhahum qiradatan, haƙiƙani a mayar da su birai kamar yadda Alhassan da Qatada da Muqatil suka faɗa. Wasu suka ce a'a, abin da yi musu wannan an kore su sun je cikin ɗemuwa har suka halaka, kuma mafi yawancin su suka halaka, kamar yadda Mawardi ya ambata. Faɗin Allah ne cewa kana amrullahi maf'ula, duk al'amarin Allah da ya ce sai yayi sai yayi, maf'ula abin aikatawa. Kawai abin da wato Allah yake buƙata a yi sanadi. Matuƙar kai sanadi sai ka ga abin da ya ce. In ya ce ka yi nan za ka samu alkhairi, sai ka yi nan, wallahi sai ka samu wannan alkhairi. In ya ce in ka yi nan sharri ne, sai kuma ka dike ka yi, wallahi sai ka haɗu da sharri. Wa kana amrullahi maf'ula. Ai idza amara bi amrin fa innahu la yukhalaf. In Allah ya ba da umarni ba saba ma wannan umarni, wala yumani, kun ba wanda ya isa. Umarni na kadari ake magana, domin umarnin Allah ya kasu kashi biyu: akwai shar'i, akwai kauni. Shar'i shine wanda ya ce a yi ne, ya baka dama ka yi, ya hore ma ababen yi, in kai ya baka lada, lada ta zama sanadiyar shiga ka aljanna, kamar sallah, azumi, hajji, zakka. Wasu suna yi, wasu kuma sun ƙi. Don haka shi umarni shar'i Wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba ya bari. Wanda ya yi din ya samu lada ya shiga aljanna, wanda ya ƙi kuma Allah ya kai shi wuta. Amma shi umarni kauni shi kan dole sai ka ɗanɗana, dole ka so ko ka ƙi. Ina misalin shi, ga rashin lafiya, ga tsoro, ga tashin hankali. Idan Ubangiji ya so ya jarabi mutane da wani rashin lafiya, da musulman da kafiran da masu biyayya da masu kangara da yan bid'a da ahlus sunna, kowa sai ya ɗanɗana. Sai dai kuma yadda ka da wannan jarabawar zai sa ka samu lada, ko rashin yadda ka sa ka samu zunubi. Amma shi umarni kauni da zuwa zahira na ake yi ba, da kahiri da Imamu kowa sai ya ɗanɗana. Amma ga azumi nan, Imamu kawai ka yi, shi fasto na coci ya ƙi yi. Shi ne bambanci. Zaka in Allah ya yi umarni wanda yake kauni, dole sai ya shafi kowa. Wa kana amrullahi maf'ula. Lokaci ya yi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Allah ya gafarta mana. Akwai tambayoyi da za mu amsa insha Allah.
Mai wannan tambaya take cewa, "Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya.